Russia tana ban abinta a sannu sannu, kun je kun tsokano ta, gashi ta zo ta yi amfani da wannan hatsabibin rocket ɗin nan, wannan hatsabibin missile ɗin nan wanda Iran ta yi amfani da shi na kusan na ƙarshe a yaƙin da suka yi tsakaninta da ita da ƙasar Isra'ila, mai suna Oreshnik ɗin nan. To Rasha ta yi amfani da wannan Oreshnik ɗin a cikin ƙasar Ukraine. Jiya da daddare Rasha ta ƙara amfani da wannan hatsabibin rocket ɗin wanda kuna jin labarin Oreshnik, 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 wanda Iran ne kawai ta taɓa amfani da shi ma gaba ɗaya a duniya. To Rasha ta yi amfani da shi, wanda idan aka harba shi gabaki ɗaya sai ya ɗauke wutar lantarkin yankin gabaki ɗaya. Duk wani abu da ke amfani da wutar lantarki sai ya tsaya da aiki na wasu lokuta idan aka amfani da wannan rocket ɗin. To Rasha ta yi amfani da shi bayan sakamakon fushi da take yi na ƙwace jirgin ruwanta da aka yi, sannan kuma Ukraine ta ƙara kai ma wani jirgin ruwan Rasha hari da drone a cikin Black Sea. Wannan abin ya ƙara harzika Rasha, wanda da safe Rasha ta fitar da sanarwar cewa duk wani sojoji na ƙasashen waje wanda suke cikin ƙasar Ukraine, Rasha ta ce za ta fara kai musu munanan hare-hare da wannan Oreshnik missile ɗin nan. Ta gama fitar da wannan sanarwar kenan, Ukraine ta je ta ƙara kai mata hari da ta je ta ƙara kai ma Rasha hari da drone ɗinta a cikin Black Sea. Da wannan drone ɗin har yayi hitting ɗin wani jirgin ruwan Rasha na mai dakon mai. A wannan lokacin abin ya ƙara baƙanta ma Vladimir Putin rai, sai ya ƙyale sai musu kwanton ɓauna. Dare na yi ya kai musu wannan mugun hari da wannan rocket ɗin mai suna Oreshnik. Yanzu haka dai ku kalli yanda ya mawa ƙasar Ukraine. Wata Zelensky bai fito yayi magana akan ɓanna da wannan missile ɗin ta masa ba, amma duk wanda ya san rigiman da aka yi, yaƙin da aka yi na kwana 12 tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran, ya san ɓannan da wannan rocket ɗin ya a wannan lokacin. Wannan missile ɗin ba ƙaramin hatsabibin ɓanna ya ma ƙasan Isra'ila ba, wanda ya ɗaya daga cikin abin da ya ƙara tsorata ƙasan Isra'ila, ta ce dan Allah a dakata da wannan yaƙin, wanda duk ƙasashen da wannan rocket ɗin ya wuce ta sararin samaniya, ta airspace ɗinsu, kafin wannan rocket ɗin ya ƙarasa zuwa ƙasar Isra'ila, haka suka dinga ɗaukan hoton wannan rocket ɗin. Idan kun tana kenan, haka aka dinga ɗaukan hoton missile ɗin yana wucewa ta sararin samaniya, yana fitar da wani irin wuta yanda kuka san kwalba, haka yake fitar da wuta a samansa yana gudu a sararin samaniya. To yanzu dai an kai Rasha bango. Rasha ta fara amfani da wannan hatsabibin wannan missile ɗin akan ƙasar Ukraine. Ukraine, ke kika jama kanki, mutane suna hela ki, ana ziga ki, kina faɗa ma Rasha. Rasha ta gaya miki cewa tana ɗaga miki kafa sakamakon ta fi son ki akan ƙasan Turawa, ko banza kuma makota ne, amma kin je kina biye ma Turawa. To gashi na fara miki amfani da irin makaman da ke tunani. Masu ziga ku suna cewa ai Rasha ta yi ƙasa, Rasha ta yi ƙasa, Rasha ta yi ƙasa. Gashi nan kun kai Putin bango, ya fara amfani da hatsabiban makamai akan ku. Sai ku hakura ku ansa dangana kawai. Ya za ku wai wani irin game ne Russia take bugawa ne da na kasa fahimtar irin wannan game da take? Wannan abun akwai rikitarwa fa. Wani irin game Russia take bugawa? Jiya dai a Black Sea, Ukraine ta ƙara harba wani drone wanda ya je ya ƙara da kan jirgin ruwa na tanka na mai, wanda jirgin na ya ɗibo mai. Ukraine ta jefa mashi wani drone, ya je da kan wannan jirgin ruwan. Jirgin ruwan nan ya kama da hayaki, yana shirin kamawa da wuta a cikin Black Sea. Me aka shirya ma Rasha akan wannan abin kenan? Ana so a ce ana so a hana jiragen Rasha yawo akan teku ruwa kenan. Ina ga abin da ake nufi kenan. So ake a hana gaba ɗaya jiragen Rasha dakon mai, ko a hana su zirga-zirga ga baki ɗaya akan wannan tekun Black Sea ɗin kenan. Tunda America ta ƙwace ɗaya, ya jiya ta ƙara jefa mai wani drone, ta kai ma wannan jirgin ruwan attack, wanda Ukraine, Rasha tana matuƙar ɗaga ma Ukraine kafa, kamar yadda kwanaki ya gaya ma Zelensky cewa yana ɗaga mai kafa ne sakamakon cewa ya fi son shi akan Turawa, shi yasa yake ɗaga mashi kafa. Amma idan fa ya kasa jin wannan abin, lalle lalle zai koma zai masa irin zai mai. Ya ce idan Zelensky ya ƙure shi, zai ma Zelensky zai kai mashi hare-hare da mugayen makamai. In ba ku manta ba, duk a lokacin da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi amfani da hatsabiban makamai akan Ukraine, za ku ji duniya sun ɗauka gaba ɗaya ai Putin yana amfani da hatsabiban makamai akan Ukraine, yana amfani da mugayen makamai kaza, bai kamata ba, makaman sun yi tsanani, sun yi tsauri, ya amfani da su akan Ukraine. Amma kuma duk lokacin da Ukraine ta kai mugayen hare-hare akan Rasha, za ku ji an fito ana hela ta ne. In kun fahimta wannan kenan, za ku ji an fito ana hela ta, ko kuma ku ji abin ma yayi shiru.
Gidajen jaridu ma da za su yaɗa abin 'yan kaɗan ne, saboda ana gani cewa nasarar su ne. Amma duk lokacin da Russia ta kai mugayen hare-hare, za a ga gidajen jaridu sun ɗauka suna yaɗa abin, ana cewa Russia abin da ta yi bai kamata ba, ta kai hari kan civilian, ta kai hari kan kaza. To amma da yanzu kuna gani jirgin ruwan Rasha na tafiya akan teku na mai, ta je ta kai masa hari, so take ta nutsar da jirgin. Abin da take so kenan, ta nutsar da jirgin, wanda ga America kuma ta ƙwace ɗaya. Yanzu ma ina jin labarin cewa yau din America ta ƙara ƙwace wani jirgin Rasha guda ɗaya, bayan gargaɗi da Rasha ta mace take ta bata 48 hours. 48 hours ɗin nan ya cika, kuma America bata saka jirgin ba, kuma ta ƙara kama wani jirgi. Shi yasa na ce ban san wani irin game Rasha take bugawa ba, ban san me plan ɗinta ba akan wannan abin. Watan Trump ya yi making U-turn, ya dawo baya domin ya gyara mistake ɗin shi da ya yi, inda ya ƙara tabbatar da cewa fa wannan karin har da musulmai a Najeriya ana kashewa. Ya ce ana kashe musulmai a Najeriya, ba Kiristan kawai ake kashewa ba, amma an fi kashe Kiristan. To don haka har yanzu ɗin fa idan ba a daina wannan kashe Kiristan da ake a Najeriya ba, yake tabbas zai ƙara kawo hari, hari na biyu kenan zai sake kawo a cikin Najeriya. Wanda kamar dai kwanaki dai da ake ta maganganu, ana ta magana cewa ai ba Kiristan ko ake kashe, ana kashe mutane gaba ɗaya a Najeriya, da musulmi da Kiristan gabaki ɗaya. Ya zai iya zaɓa wani particular religion guda ɗaya kawai ya ce su kawai ake kashe? Don haka wannan abu bai yi daidai ba, akwai son kai a ciki, ko aka ce wannan abin bai yi daidai ba. To shi yasa yanzu ya ƙara dawowa baya domin ya gyara wancan maganar nasa. Amma duk da haka ya ƙara jaddada cewa wai an fi kashe Kiristoci a Najeriya, kuma zai ƙara kawo hari na biyu a cikin Najeriya idan ba a daina ba. Shi yasa na ce ku taimaka ku tambaye mun shi barrel ɗin mai guda nawa yake buƙata. Tun a Venezuela da ya gama ya kama shugaban ƙasansu, ya sa musu dokoki kamar haka, ya ce dole Venezuela ba za ta ƙara siyan komai a hannun wata ƙasa ba sai dai a hannun ƙasar Amerika. Kun ga yadda Amerika, kasuwancin Amerika zai ƙara bunƙasa, kuma sannan za su loda musu kuɗi, duk abin da suka faɗa ba su da option, dole su siya duk tsadan shi. Kun ga wani target na farko kenan ko? Na biyu kuma ya ce gaba ɗaya kuɗaɗen mai na Venezuela za su haƙa mai. Ya ce ma already ya ce sun haɗa mai ga mai. Ya ce za a sai da wannan mai ɗin a kasuwan duniya a price na kasuwan duniya. Idan an sai da mai ɗin kuma, kuɗin za a yi control ɗin shi, wanda zai control ɗin kuɗin shine shi Donald Trump, shugaban ƙasar America, zai control ɗin wannan kuɗin, zai tabbata da cewa kuɗin ya shiga hannun inda ya dace, wata a ƙasar Venezuela. Ya zai tabbatar da cewa kuɗin bai faɗa hannun mugayen politician ba a cikin ƙasar Venezuela. Ya ce kuma wannan kuɗin zai amfanar da mutanen ƙasar Venezuela da kuma mutanen ƙasar America. Kun fahimta kenan? So wa'annan irin abubuwa da ya ayyana su a cikin Venezuela ya yi su, yana so ya zai ƙara tabbatar su a Najeriya. Shi yasa ya je making U-turn, ya dawo ya ƙara gyara wa'annan kurakuran nasa da ya tafka a baya. Shi yasa ni kuma nace a tambaye shi barrel nawa yake buƙata na mai a Najeriya, saboda mun san duk wannan abubuwan da yake yi, inda abin da yake so ya samu kenan. To kan ma ya ɓata lokaci, kawai ya faɗa mana barrel nawa yake so na mai a Najeriya, yake buƙata a Najeriya da wasu abubuwa. Shine abin da yake yi kenan. Saboda kar ku manta, watanni kaɗan da ya wuce, America ba su da kuɗi financially, kuɗin ma ya ƙare, account ɗin ya yi empty, ba su da kuɗi, wanda shine lokaci na farko da America, a ce gwamnatin America gaba ɗaya kuɗi ya ƙare, account ya yi empty, babu. Bayan wannan, tun daga lokacin in kuka lura, Donald Trump ya dakata da wasu kuɗaɗe da ake ba ma wasu ƙasashe, ya fara neman hanyar da zai tara kuɗi. Shine wannan ɗaya daga cikin dalilai da kuka ga ya fito ya fara wannan, ya fara neman ya ƙwace ne, ya ƙwace ne, ya faɗa da wannan, ya kamo wannan, ya wannan, ya sama wannan section, ya sama wannan sanction. Duk dalilin wannan abin kenan, saboda kwanaki government ɗinsu ya yi shutdown, ba kuɗi gaba ɗaya, da yaron ba kuɗi gaba ɗaya. To wannan dalili ɗaya daga ciki kenan yake neman azazzala ma Najeriya, ya shigo ya ansa mai. Venezuela da ya riga ya samu nasara, ya shiga ya samu nasara Venezuela, ya ƙwace gwamnatin ƙasar Venezuela, ya fara ɗiban mai. Yanzu saura Najeriya da sauran ƙasashe. To amma ba zai samu nasara a nan ba, don mun riga mun gane shi tuntuni. Gani da wani ya isa wani.